Alama dai sojojin Nijar za su saki Shugaba Mohamed Bazoum. Wata jarida ta ruwaito wato cewa akwai alamomi da ke nuni da cewa sojojin juyin mulkin za su iya sakin Shugaba Mohamed Bazoum. Wannan dai ba sabon abu ba ne idan an yi juyin mulki a saki mutum. Sai dai kuma a Nijar ɗin ne aka fara ganin cewa an yi juyin mulkin kuma an riƙe mutum sama da shekara wato ɗaya. Ya zuwa yanzu dai sojojin Nijar ɗin na kusan tunkarar zama shekara ɗaya kan karagar mulki tun bayan kifar da gwamnatin ta Mohamed Bazoum, wanda yanzu haka yake tsare a hannunsu a zaman talala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Tun bayan kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum dai za a iya cewa ake ta ci gaba da bayyana ra'ayoyi mabambanta, inda wasu ke kallon cewa kamata ya a ce sojojin sun saki Shugaba Muhammad Bazoum ɗin da iyalansa. A gefe ɗaya wasu na kallon cewa sakin Bazoum ɗin kuma ka iya kawo tarnaƙi a tafiyar da mulkin na sojoji. Jawabin Janar Tiani Abdurrahman dai ya tabbatar da cewa idan har suka saki Bazoum, tamkar sun caɓa ma cikin su wuƙa ne. A wata hira ta musamman da ya yi da gidan talabijin, Janar Tiani ɗin ya tabbatar da cewa amma dai sun ba wa iyalan na Muhammad Bazoum damar zuwa duk inda suke so a Najeriya, wato Nijar da sauran ƙasashen Afirka. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa iyalan na Bazoum sun ƙi amincewa da wancan zaɓi na sojojin na cewa su su tafi amma a riƙe Bazoum ɗin. Ko a kwanakin baya dai sojojin sun kama ɗan gidan Bazoum ɗin, Salim Muhammad Bazoum, wanda sai a kwana-kwanan nan ne kotu ta wanke shi kuma ta ba da izinin a sake shi. Sakin Salim Bazoum ɗin da yake da wuya ya tsallake ya bar jamhuriyar ta Nijar. Ministoci da dama dai na gwamnatin ta Shugaba Muhammad Bazoum dai sun yi gudun hijira zuwa wasu ƙasashen duniya. Sai dai kuma ana ci gaba da kama ɗaiɗaikunsu daga ciki. Yanzu haka dai babban abin da yake ba wa mutane mamaki shine yadda sojojin suka riƙe Shugaba Muhammad Bazoum ɗin tsawon kusan watanni 9. Kuma yanzu a yanzu dai likitansa da kuma lauyansa sun tabbatar da cewa Muhammad Bazoum ɗin dai na cikin ƙoshin lafiya. Wata jarida ta ruwaito cewa sojojin na Nijar a cikin wannan lokaci suna iya sakin Muhammad Bazoum ɗin. Sai dai kuma har yanzu sojojin ba su bayyana da bakinsu cewa za su saki Bazoum ɗin ba. Amma dai ana kallon cewa akwai lokacin da ya kamata, ko kuma yanzu haka lokaci ya yi da ya kamata sojojin su saki Bazoum ɗin su sauwaƙe masa. Amma dai yanzu haka suna tunkarar shekara guda kan karagar mulkin. Matafiya da ke zuwa Libya da sauran ƙasashe dai suna kallon cewa har yanzu babu wani sauyi da aka samu kan batun cire takunkumi da aka yi ma Nijar. Masu tafiya ta hanyoyin Mali, Burkina Faso suna kallon cewa har yanzu wahalhalu da irin kuɗaɗen da suke kashewa a hanya babu wani abin da ya canza. Akwai dai haɗin gwiwa tsakanin Mali, Burkina Faso da Nijar.